Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin Kasuwa Gidan Hada-Hada, inda muka yi tattaki zuwa jihar Kano domin tattaunawa da ciyaman ɗin Beirut Road na 'yan waya, wato Kano kenan. Yallaɓai, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihi.
Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci da sauraro, sunana Ambassador Kabiru Musa Haruna, wanda aka fi sani da Caps ko Caps Communication. A taƙaice, an haife ni 1982, 1982. Na shiga primary school 1988. Na ƙare primary school ɗina 1994. Daga nan na shiga secondary 94 a wannan shekara, na ƙare a 2004. Abin da ya sa aka ɗan samu ɗan jinkiri a wannan lokacin, mun samu canji ne na environment a lokacin. A ɗan wannan makarantu ne, wasu na yi su a Kano, wasu na yi su a Lagos. So a ƙarshe dai a lokacin na zo na ƙare secondary school ina Aminu Kano Commercial College, wato KCC kenan, 2004 na ƙare. Daga nan na shiga jami'a, shi ma na yi diploma. Daga nan na ƙara gaba, sai na zo na tsinci kaina a halin kasuwanci da sauransu. Bana mantawa, daidai lokacin da muka ƙare makaranta wannan lokacin, sai harkar GSM ta shigo ƙasar nan, wato 2004 zuwa 2005, bana mantawa. Akwai wani kamfani ana ce mashi Econet. Ya zo, sai na nuna cewa gaskiya lokacin da ina makaranta ma, lokacin ina da interest akan harkar waya da sauransu. Na shiga na fita, lokacin sai Glo ya yi ƙoƙarin ya shigo Kano a wannan zamanin. Na je na samu kamfanin Glo a wannan zamanin, na ce ni ma ina son zama dealer daga cikinsu. Suka kalle ni a lokacin suka ce, "Kai, kana ɗan ƙarami haka, shin kana da," a lokacin kafin ka zama dealer sai ka ajiye musu kamar 25 million a wannan lokacin. Suka ce, "Kana da wannan kuɗin a lokacin kuwa?" Ni kuma a lokacin, magana ta gaskiya, ko miliyan 5 ma ban da ita a lokacin. Na bugi ƙirji cewa to miliyan 5 ala 25 me, in dai za ku bani dealership na wannan lokacin, za a nemo ta. Suka ce to na yi haƙuri, a lokacin gaskiya an gama tantance dilolin da suke da shi a wannan lokacin, amma abin da za su yi, za su haɗa ni da wani dealer, sai in je na zama sub dealer ɗin shi. Na ce to shikenan. So a lokacin sai na tsinci kaina a harkar communication. So muka fara a hankali muna ɗan yi, na zama sub dealer a wannan lokacin da aka buɗe kamfanin Glo. Ana nan ana ta yi. Muka fara daga sai da recharge card a lokacin da layi. I remember a wannan lokacin za ga yawanci duk unguwa kati ma idan misali ka zo za ka sawa mutum ma sai ya baka ladan sawa. So zan iya cewa lokacin na zo na ɗauki abin da muhimmanci sosai. To shine a lokacin na tsinci kaina a harkar communication ɗin nan sama da shekara kusan 20 da wani abu yanzu.
A taƙaice shine wannan ɗan takaitaccen tarihin naka kenan. To kamar yadda ka tsinci kanka a cikin harkar kasuwa, ita harkar kasuwa gada kai ko kuma kawai kundin bala kai ka tsunduma cikinta?
Eh to, kamar yadda na gaya muku a baya, harkar kasuwanci, kamar yadda na gaya muku, musamman harkar communication na zamanin da ya shigo a lokacin. Babana ƙwarai da ƙwarai da gaske ɗan kasuwa ne. So kuma a wannan lokacin irin harkokin da suke yi ba irin wani harka ce ta zamani a lokacin ba. Harka ce ta fatauci a lokacin suke yi. Su shiga Niger, su shiga Cameroon, su sayi kaya su kai kudu, daga nan ma su siyo. Don a lokacin gaskiya yana da sha'awa wannan harkar da suke a wannan lokacin. Amma tun da ganin cewa ga harka ta matasa da kuma harka ta zamani, sai na fi zaɓa cewa bara in koma ni in mai da hankali akan harkar communication. Dan bana mantawa na lokacin Kuɗin ma da za a fara jarin da su a lokacin, sai na je na samu mahaifina, na ce, "Baba, ga harkar zamani ta fito fa. Ya za a taimake ni a bani jari a wannan lokacin?" Ya ce, "To ba kana makaranta ba?" Na ce, "To baba, ai ba za a fasa ba, ana makarantar kuma ana ɗan taɓa harkar kasuwanci da sauransu." Bana manta sai ce, "To shikenan, mu je a duba me za a iya samu a baka a lokacin." Dan asalin mu mutanen Minjibir ne. Akwai wani gari da ake ce masa Wakama nan ƙasar Minjibir. Sai ce, "To shikenan, a je a duba shanu a nan lokacin a siyar." Aka sayar da shanu wajen guda 10, aka tattara wajen miliyan 3 aka bani. A lokacin da shi na shigo kasuwan nan, na zo na an fara ɗan bige-bige da sauransu. Har yau gashi mun tsinci kanmu a cikin shugabanci ma na kasuwa gaba ɗaya.
Na'am. To, a matsayinka na shugaban wannan kasuwa na riƙo, shin wane irin ƙudure-ƙudure kake da su na ci gaban wannan kasuwa?
Na farko, kamar yadda ka faɗa cewa ni shugaba ne na riƙo na wannan kasuwar mai albarka, wato Beirut Road Mobile Trader Association. Ina daga cikin dattijan kasuwa da ake kira Board of Trustee da aka kafa wannan ƙungiyar da su. Bana manta wannan lokacin kusan 1900 da 2000, that's 2005 kenan zuwa 6, aka kafa wannan ƙungiyar ta Beirut Road Mobile Trader Association. Sai ya kasance ni ma ina daga cikin dattijai a lokacin da aka sani a cikin Board of Trustee a wannan zamanin. Ganin irin kazar-kazarta da kuma yanayin da bana wasa da harkar nema da sauransu. Na zo muka kafa wannan ƙungiyar, na zama ɗaya daga cikin Board of Trustee, muna nan ana ta yi. So har muka kai ga cewa a zo a kafa shugabanci na wannan kasuwa a wannan lokacin. Aka zo aka yi zaɓe, ina daga cikin wanda muka jajirce a wannan zamanin. Aka yi zaɓe. Don muna da constitution wacce ya kamata mu zo mu fara practicing ɗin constitution namu ta yadda za a rinka zaɓe. Idan aka zaɓi wannan ya zo ya abin kirki, wasu su ma su zo su ƙara. So ya zama cewa aka fara zaɓe a wannan lokacin. So ai mun yi zaɓe yanzu karo na uku kenan, yanzu ana zaɓar ciyamomi daban-daban. Kowa zai zo shekara 3 ya tafi. So sai aka zo kan gaɓar da yanzu ana ƙoƙarin shirya zaɓe, waɗanda suke a kai lokaci ya cimma musu. To kuma ba su da zaɓi, kuma bayan da za su yi dole sai su sauka, sai aka naɗa ni a matsayin ciyama na riƙo. To haƙiƙa ina da ƙudure-ƙudure dama can tintini. Abin da ya sa na shigo wannan gwagwarmaya kenan a wannan zamanin. Ba na manta an zo an yi mana fashi a kasuwar nan kusan sau biyu ko sau uku. Sai muka duba muka cewa ya dace, saboda muna gani a guraren da muke zuwa ƙasashen waje da abokananmu da muke harka da su a kudancin ƙasar nan. Ko ya mutum ya samu ɗan ibtila'i ko ya ɗan samu rauni na jari, amfanin ƙungiya dama zuwa tallafa mutum, a haɗa shi da kamfani ko wasu da ake ganin kamar suna da ƙarfi don a tallafa wannan mutumin. So bana manta ɓarayi suka zo suka yi mana fashi kusan sau biyu sau uku, wasu har suka rasa rayukansu ma a wannan zamanin. Sai na ga cewa to me amfanin ƙungiyar? Ya kamata ta shige musu gaba, a ɗan tallafa musu, a ƙara tallafa ma rayuwarsu da sauransu. Sannan kuma kasuwar mu muna lokacin muna da ƙarancin parking space. Baƙi suna son su zo kasuwar nan, amma saboda ba wajen parking da kuma yanayin cunkoso da muka samu a wannan zamanin. Shi ne da gaskiya abin da ya sa na shiga gwagwarmaya nake son a kawo sauyi a cikin kasuwar nan. To alhamdulillah, yanzu tunda Allah ya bani zama yanzu a matsayina na chairman, still yana kan wannan da burin cewa kowa ɗan kasuwar nan da kuma mutanen gari ma da sauransu, duk wanda za su zo kasuwar nan tamu, muna fatan mu ƙoƙari a sama musu wurin da za su yi parking, a yi siyayya ba tare da wani ya musguna wani ba. Sannan kuma waɗanda ba su da ƙarfi a cikinmu, kuma wanda wani ibtila'i ya shafe shi da sauransu, a nema mishi inda zai yi ya samu shi ma ya ci gaba da rayuwa da sauransu. Sannan kuma bayan lokacin da na zo na karɓi mulkin na matsayina na chairman, so akwai abubuwan da na duba dama na tabbatar cewa ba kan daidai suke ba.
Akwai, kamar yadda kowa ya sani, kasuwar Beirut Road kasuwa ce ta matasa da kuma manya da sauransu. Don ina ji in ban da kasuwar Beirut Road, jihar Kano ba kasuwar da za ka je babba da yaro, mai kuɗi da mara kuɗi, ka ga akwai mutane da ake kira 'yan kayi nayi ko kuma, sorry for using, ba na son amfani da wannan kalmar. Amma duk kasuwar jihar Kano babu kasuwar da za ka je hankali ka kwance ka zo ka yi sayayya, ba wanda zai kira ka ya ce wa malam mai ka zo siya wannan. Yanzu misali, bari in baka misali yanzu, ko daga baya ma mutanen gari ma su je su bincika. Duk ƙarfin arzikin ka, ka zo nan kasuwar, ko helicopter ka zo da shi ka zo ka yi parking, ina tabbatar muku cewa ba wanda zai kira ka ce malam yake so ko kuma ina yake so. Za a baka dama ka shiga shago ka tambaya, ba wanda in baka da, in za ka zo nema abin da in ka zo nema wani abu a shago yanzu misali, ba wanda in baka da shi sai ka cewa da mutum baka da shi, ganin damar sa ne ka ce ko nemo ma a wani gurin da sauransu. To wannan yana ba mutane wannan kwanciyar hankali da kuma ƙarfin gwiwa cewa shigowa kasuwar suna sayayya da sauransu. Sannan kuma kasuwar yana daga cikin kasuwar da muka ɗora ta kan tsari na misali kamar wayoyi da ake siyarwa haka, za ga irin waya ko second haka da sauransu. To muna da tsari gaskiya wannan kasuwar da in ka zo siyarwa ma za a ce ma ka kawo receipt ɗin da ka siya kayan da kwali da sauransu. Saboda haka wannan kasuwar tamu gaskiya mun ƙoƙari mun ɗora ta kan tsari na kusan Daidai da sauransu.
Daidai. To wane ƙalubale ake fuskanta a cikin wannan kasuwa kafin ka hau wannan kujera? Yanzu da ka hau wannan kujera, wane ƙalubale ka gamu da shi a cikin kasuwar?
Eh, ƙalubalen da dai muke fuskanta dai yanzu haka baya wuce abu ɗaya biyu. Yawanci kusan ce tunda yanzu lokaci ne na siyasar kasuwa, yanzu akwai ƙorafe-ƙorafe da yawa da mazauna cikin kasuwa suke kuka a kai, shine akwai haƙƙoƙuwa da ya kamata a ce waɗanda suka shugabanci kasuwan nan su nema ma 'yan kasuwan nan, misali kamar a ce su nema musu tallafi daga gwamnati. Ta yadda kamar yadda na yi bayani a baya, idan wani ya shiga cikin ɗan damuwa haka da sauransu, ƙungiya ta taimaka ta gaya ma diloli na wannan memban mu ne a sama mishi sauƙi. To akwai abubuwa da yawa da mutane suke koke a kai cewa ya kamata a sama musu, wanda kuma yana daga cikin ƙudure-ƙudure na yanzu. In Allah ya bani iko ɗan zuwa ɗan lokacin zan yi akan wannan mulki, zan yi ƙoƙari na kawo canji a kansu. Na ɗaya shine abin da ya shafi security na kasuwa da parking space da sanin ma iya mambobin ma da muke da su a kasuwa. Dan da na hau na tambayi waɗanda suka gabaci wannan kasuwa cewa shaguna nawa muke da su a kasuwar nan, don na san iya abin nan. Sai list da suka bani sai na ga ban gamsu ba. Da kaina na je na samu aka je aka yi mun sabon bincike haka da sauransu. Sannan wannan akwai kuɗaɗen da ake biya kuma na masu gadi da sauransu, su ma suna kokawa cewa ba a biyan su da wuri. Wasu zubin ma sai an yi ciko za a biya su. To cikin hukuncin Allah na zo cikin sati ɗaya biyu na yi ƙoƙari na haɗa kuɗin da aka zazzagaya kuɗaɗen da ake biya na wata-wata. Masu gadi da kuma wanda suke a kasuwa yanzu suna tsoro na za su san cewa na kawo musu canji ta yadda aka biya su kuɗinsu cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan kuma na yi musu alƙawarin Allah ya yarda za a samu canji wanda ya fi haka da sauransu.
To wane jan hankali za ka yi da sauran 'yan kasuwa irin taku ta waya wajen tsaftace harkar? Tunda wasu kasuwannin za ka dinga ganin suna kana zaune kana sai da kayanka sai ka ga 'yan sanda an zo an damƙi mutum an ce an yi tracking ko an kama mutum ya saci waya ya kawo an siya. Wane jan hankali za ka yi da sauran 'yan kasuwa tunda ku wannan kasuwar ana ganin kamar irin haka ba ta kasancewa?
Eh to ai shine kamar yadda ma bayani a baya.
Na'am.
Kuma jan hankali nake so ma ragowar kasuwanninmu da kuma matasanmu gaba ɗaya.
Na'am.
Ya kamata duk abin da mutum zai yi na farko ya ji tsoron Allah, sannan kuma ya duba ita mutunci fa da ke ganinsa. Hausawa sukan ce madara ne idan ya zube
ƙasa shi kenan.
Ya shi kenan. Duk abin duk saurinka, yau muna da mutane da yawa da suka zo kasuwannin daban-daban wanda suka zo suka gudanar da harkokinsu. Amma saboda yanayin sauri da matasanmu suke yi, su yi kuɗi ko ta wane hali, har ya sa wasu za ka ga da sun zo Ka ba su shekara ɗaya, biyu, sai ka nemi su ka rasa. Wasu ka tsince su a gurare wanda ba zan iya cewa ga shi ba da sauransu, saboda yanayin gudu da suke lalle sai sun yi kuɗi da sauransu. To mu a gaskiya, kamar yadda ma bayani a baya, kasuwar mu ɗora ta kan wani tsari. Kamar yadda na gaya ma, yawanci duk abin da ka zo nema a lokacin, in bamu da shi za mu ce ma babu. Ba wai sauri muke wai ko don mu yi kuɗi ko mu yi ciniki ba. So ina ƙara ba ragowar kasuwanninmu shawara da su ɗauki wannan abubuwan da muke yi na kasuwa, su yi ƙoƙari su kula da yanayin da suke gudanar da kasuwanci da sauransu. Idan mutum zai siya waya, ka tabbatar cewa wannan wanda ya siya ba ta da rigima ko kuma ba ta da wani, ko da ka sayar da ita, duk abin da ya je daga baya kana da record ɗinta da sauransu. To shi sa gaskiya nake ƙara jan hankalin matasa su tsaya sosai, su tsaya su duba abin da ya kamata. Saboda rayuwa nan gaba, duk lokacin da aka ce ma yau ka shiga cikin damuwa har mutane suka daina ma yarda da kai, to ina ma ba za ka iya gudanar da kasuwanci ma da sauransu.
To wane fata za ka yi ga mai girma gwamnan jihar Kano da mataimakinsa?
Na farko dai, mai girma gwamna ba abin da za mu ce mishi illa mu ce mishi Allah ya Ubangiji ya ƙara mishi ƙarfin gwiwa. Allah Ubangiji ya masa jan gora a cikin wannan mulkin da yake yi. A harkar kasuwancin mu da kuma harkar kasuwanci gaba ɗaya na jihar Kano, don bana mantawa, ina daga cikin mutanen da mai girma gwamna a wannan zamanin ya yi mana alƙawulluka da yawa da dama cewa idan Allah ya ba shi gwamna zai kula da matasa, kuma zai tabbatar cewa kowane matashi ya dogara da kanshi. So ba abin da za mu ce da mai girma gwamna kamar da na ƙara bayani a baya cewa Allah Ubangiji ya ƙara jaddada masa jan gora da sauransu. Saboda akwai wani tsari ma da gwamnati ta fito da shi yanzu. Ni wannan abu gaskiya na daɗe ina kiraye kiraye kai, ina kuka kai, ba ta za a ce muna biyan haraji. Kamar ni yanzu ina wajen shekara ta 22 yanzu ina kasuwan nan, ina biyan haraji na local government, na federal government. Amma zuwa ce yau an fifita wasu a kan mu da muke biyan harajin nan. Su ma ma'aikatan gwamnati su ma suna biyan haraji, mu ma muna biyan haraji. Amma sai mai girma gwamna ya fito mana da wani tsari wanda ba za mu taɓa manta da shi na harkar lafiya na taimakekeniya. Wannan wanda ni a nan gaskiya na yaba mai girma gwamna sosai da cewa a je gaba ɗaya, ba ma ma'aikacin gwamnati ba, duk wanda yake mazaunin Kano ma a shigo da shi cikin harkar nan, ya zo ya mori wannan tagomashi ta yanda in baka da lafiya akwai wata hukuma da ake kira Kano Contributory Health Management Agency, wato KACHMA. Ka je ka yi rijista da su da 12,000, duk wanda ka sa a ciki da iyalinka da yaranka gaba ɗaya. Wannan ya ɗauke mana raɗaɗi da yawa da ake fama da shi yanzu a kasuwa da kuma yanayin zamantakewa na gari gaba ɗaya.
Na'am.
So wannan na ƙara godiya mai girma gwamna da mataimakin shi. Allah Ubangiji ya saka musu da alheri, kuma matasa suna godiya sosai da wannan tsari da aka fito musu da shi na wannan tsari na rashin lafiya da sauransu.
Na'am.
Da kuma muna fata dai mai girma gwamna ya ƙara duba kasuwanninmu da sauransu, a mayar mu da su na zamani. So wannan shi ne roƙon da nake wa mai girma gwamna.
To ai wannan kasuwa taku duk wanda ya shigo ta ya san kasuwa ce ta zamani.
Eh, duk da haka mai Eh, duk da haka
Tsarin ta in ka kalla. Akwai wani abu da kuma kuke buƙata daga gare shi bayan wannan?
Muna buƙatar mai girma gwamna ya duba mana kasuwannin jihar Kano, ba iya na waya kaɗai ba. A zamanantar mana da shi ta yanda komun dare misali, dan yanzu bana mantawa, duk Kano gaba ɗaya yanzu idan aka ce ma ƙarfe 7 ta yi, 8 ta yi, idan misali a samu tsautsayi ko wayarka ta faɗa ruwa ko ta lalace, idan ƙarfe 10 ta yi a garin nan, in banda kamar ragowar stores da muke da su, supermarket haka, su kuma ƙarfe 10 suke tashi. Ba inda za ka je ka samu a ce kana neman caja ko wata waya daga ƙarfe 10 abin da ya sama a jihar Kano, bana jin za ka samu. Kuma yanzu harkar waya nan da kuma waya gaba ɗaya yanzu ta riga ta zama kamar kusan ce ma jinin jikin yanzu nan. Yanzu daga lokacin da na ce ma wayarka ta lalace yanzu ko baka da waya, zai ga ka damu da yawa.
Ƙwarai kuwa.
So muna buƙatar mai girma gwamna ya duba mana wasu 'yan kasuwanni guda ɗaya biyu haka a zamanantar mana da su, ya zama cewa a mai da su kawai 24 hours. Duk lokacin da yake da buƙatar waya ko wani abu da ya shafi waya da sauransu, za ka je cikin dare ka je ka sayi abinka. Kamar yadda muka gani yanzu akwai wasu Guraren za ke buɗewa suke yin 24 hour service.
To yanzu kai a naka tunanin akwai wani guri da ka hango kake ƙoƙarin a mai da shi hakan?
Ai shi ne gaya ma ya kama muna roƙo ga mai girma gwamna ya duba a ce a zamanin sa mai girma gwamna gashi ya zo ya buɗe wani guri.
To akwai wani guri kai da ka hango da za ka ɗan yi nuni da gurin?
Eh to, ai shi ne gaya maka, ba mamaki mai girma gwamna yana da wani tunani daban akan wannan abubuwa, wanda ni shawara nake bayarwa, wanda in aka yi haka za a taimaki al'ummar Kano gaba ɗaya. Kusan ce in san in da ka ce ina da wani guri, ai in son samu ne wannan kasuwar tamu ta cikin gari a zuwa zamantar mana da shi mai girma gwamna.
To Allah ya amince.
Eh, a zo a sa mana fitilu, a ba mu tsari inda ya kamata a yi shi, ko kuma a sa mana wani guri wanda za a zo cikin dare 24 hours mutum zai zo ya sayi kayansa da sauransu. Abin da ya kama caja waya ce wanda yake kama, wanda dole mutum za ga yana buƙatar abun nan cikin dare babu bayan za yi ko zai yi tafiya da safe. To shine dai a taƙaice abin da nake roƙo mai girma gwamna.
To alhamdulillah.
Masha Allah.